Masoyan Stephanie maza da mata, kamar yadda kuka sani, sunana Sarah Aloysius, wato 'yar kabila. Ina mai farin cikin sanar da ku, ko ina neman taimakon ku, sabon YouTube channel ɗinmu ne mai suna DZ Hausa TV a YouTube. Kawai ku je, abin da nake buƙata. Idan kana son Stephanie, ka je ka yi searching DZ Hausa TV a YouTube, ka danna subscribe, ka danna notification bell. So da idan aka ɗaura shirye-shiryen Stephanie, za a turo maka da notification ɗin, za ka kalla duk inda kake, at your convenience ake cewa da Turanci. Na gode sosai, DZ Hausa TV. Thank you.
Jama'a, 'yan uwa da abokan arziki tare da masoya baki ɗaya. Sunana Abdallah bin Hassan, jarumi a masana'antar Kannywood, ko kuma in ce muku Harisu a cikin shirin Daɗin Kowa. To, ina mai farin cikin sanar da ku wani sabon shiri da aka fara kawowa wanda ni ma zan bayyana a cikin shi insha Allahu, wato Gidan Hada-Hada, wanda yake a tashar DZ
Hausa TV.
DZ Hausa TV ne? Wanda yake a tashar mu ta YouTube mai suna DZ Hausa TV. So, ina mai tallata muku wannan shahararren fim ɗin. So, wannan fim ɗin in dai kuka kalle shi, tun daga title ɗin shi, wato sunan shi Gidan Hada-Hada, a nan za ku ga yadda ake hada-hada na abubuwa na rayuwa daban-daban. So, ku biyo mu domin ku ga yadda za ta kasance a cikin Gidan Hada-Hada. Gidan Hada-Hada Hausa TV.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Amina Lawan. Albishirinku, ga wani fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Sorry, katse. Gidan Hada-Hada fim ne mai dogon zango. Za a fara haska muku shi ranar Asabar 1 ga watan Januwari. Gidan Hada-Hada TV, ku danna subscribe domin kallon wannan shahararren fim ɗin. Don haka masoyana, gabas da yamma, kudu da arewa, ku yi dandazo domin kallon wannan ƙayataccen fim ɗin mai suna Gidan Hada-Hada.
Sunana Abdallah bin Hassan, wato Harisu Daɗin Kowa. Yaron Oga Abashe, ko kuma in ce yaron Oga Goga, ko kuma in ce almajirin Malam na Ta'ala. To, yau dai muna gidan hada-hada. Wato ko sabon wani series ne da muke gabatar muku ma zan ce a YouTube channel, a tashar mu mai suna Gidan Hada-Hada. Don haka gobe Asabar za mu saki episode 9, kashi na 9 kenan. Don haka kowa ya zo ya ga yadda ake hada-hada a gidan hada-hada. Don haka duk mai waya, in dai kana da waya, to mu haɗu da kai a YouTube channel a kuma tashar mu mai suna Gidan Hada-Hada. Don haka masoyana gabaki ɗaya na duniya, na gabas da arewa, kudu da yamma, da ƴan uwa da abokan arziki, kowa da kowa, ban ɗaukewa kowa ba. Mu kasance a tashar Gidan Hada-Hada, kallo kyauta ne ba tare da ka biya ba. Kawai kai dai in ka zo ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Yadda da zarar ko da sati ya zagayo wani abu ya ɗauke ma hankali, za mu sanar da kai cewa mun ɗora sabon ci gaban shirinmu na Gidan Hada-Hada. So na gode masoya.
Sunana Hassana Musa Twins, wacce aka fi sani da Samira a Izzar So. Ku kasance da mu a tashar mu mai suna Hada. Assalamu alaikum jama'a, sunana Hassana Musa, wacce aka fi sani da Samira a cikin shirin Izzar So mai farin jini. Ku kasance da channel ɗinmu mai suna Hada-Hada TV, a inda za mu ringa haska muku wani sabon fim ɗinmu mai suna Hada-Hada duk ranar Asabar. Duk ranar Asabar za mu ringa haska muku shi da ƙarfe 8 na dare. Mun gode, bye bye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad DZ, wanda aka fi sani da Garba a cikin shirin Daɗin Kowa, wato Arewa 24, tare da ni ga gaya musu da bakinki.
Assalamu alaikum masoyana, sunana Minal Abubakar ‘yar mama, wacce aka fi sani da Zulaihat ta cikin shirin Daɗin Kowa.
Wato Zalihan Baba Kamai. Yauwa ne muku coge wanda kuka sani Faruku na cikin shirin A Duniya, mutumin Abala da Kanabaro, yauwa wanda ya gane mai rabani da 'yan maza don ban da abin da zan ba su. To, albishirinku masoya, ga wani shahararren fim ɗinmu mai suna Ruhin Rai. Yau Alhamis za mu saka muku kashi na 9 a tashar Gidan Hada-Hada TV. Don haka masoya, wannan fim Ruhin Rai ya yi kyau sosai sosai, ya ba da ma'ana. Don haka masoya na, a ci gaba da tuntuɓar fim ɗin nan saboda akwai saƙonni da yawa. Gashi yanzu Mun saka muku shi har episode na 8, yau kuma a Alhamis za mu saki kashi na 9. Yanzu wani albishir za ki yi wa masoyanki tunda fim ɗin nan da ƙawarki a ciki, aminiyarki? Yawwa.
Ina kira ga masoya na duk duniya baki ɗaya. Wannan fim ɗin dole ne in fito in jajirce ganin cewa na taya an tallata shi.
Gaskiya ne.
Saboda ƙawata, aminiyata, kuma jinina mu'amala, wato Raliya.
Fim ɗinku ne. Gaskiya ne.
Yar gidan Malam Barau ta cikin shirin Daɗin Kowa.
Budurwar Rasaki. Yawwa.
To fim ɗin dai Ruhin Rai.
Ruhin Rai. Yayi kyau, ya ba da ma'ana, don haka ina masoya masu son a koyi soyayya, masu wacce take son ta koyi shagwaɓa, wacce take so ta koyi abubuwa, to ta kalli wannan tasha mai suna Gidan Hada-Hada domin ta kalli abubuwa, ta ɗau kwasa-kwasai.
Akwai soyayya kamar yadda ya faɗa, akwai shagwaɓa, akwai abubuwa kala-kala. Wacce ba ta da
Shi ma saurayi in budurwa in yana so ya budurwarsa shagwaɓa. Haba baby, dan Allah baby.
Rahmatullah jama'a masoyanmu na duniya baki ɗaya, muna yi muku fatan alkhairi da kuma cikakken albishir akan gagarumin channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Kana ina, kina ina, kuna ina, duk ku zo mu tattaru gobe da misalin ƙarfe 8 na dare domin kallon ci gaban fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada episode 20. I love you. Babban abin da zai ja hankalin ɗan kallo da wannan gagarumin fim ɗin namu ba wani abu ne sai saƙon da yake cikin fim. Saƙo ne wanda ya bambanta da sauran saƙonnin fina-finan Hausa. Ku kasance da mu a wannan gagarumin fim don ganin yadda ta kaya. Gidan Hada-Hada TV, ina masoya, ku danna mana subscribe. Muna godiya ƙwarai da gaske masoya. Bye bye. Kai, ya ishe ni.
Zahiri. Illa dai kawai maƙiya ne ‘yan hassada wanda suke nufina da sharri, kuma in Allah ya yarda sai dai sharrin ya koma musu kansu. Amma ni lafiya ta ƙalau, alhamdulillah. Hasali ma ina ƙasar Nijar, na dawo nan, wata masoyiya ta turo min da hoton daga Saudiya. Ta turo min shi. Hankalinta a tashe, na kalla ne dariya, na ce to ki kwantar da hankalinki, ni lafiya ta ƙalau. Yanzu ma daga tafiya na dawo. Don haka wannan zance ƙarya ne.
Babu shi.
Babu shi, babu dalilinsa.
To, kun ji amsar da baba ya faɗa. Baba ya ce ƙalau yake shi, ko daidai da ciwon kai ma baya damunsa. Ƙalau yake cikin ƙoshin lafiya ala kulli halin. Sai magana ta biyu, an ce Hamisu Breaker mawaƙi ya baka kyautar naira miliyan 2. Ya abin yake?
Hamisu yarona ne kuma yana ganin mutunci na, ina ganin mutuncinsa. Amma zance
Mu na fim. Dan Allah tsaya yanzu, misali Surayya da Hafsa, ko me ya burge ku kuka shiga wannan masana'anta ta Kannywood?
Saboda na farko dai
Ana samun kuɗi.
Ba wai kuɗin ba.
Faɗakarwa.
Wannan sana'a ta tana jaza mana zagi. Wani in muka zai ce mana ɗan iska ne, wasu zai ce mana dai gashi nan dai ba abin da mutane ba sa ce mana. Kawai sai da Allah ne zai fita da mu, ba mutum ba.
To yanzu me yasa kuka shiga wannan harkar ta fim?
To na shiga harkar fim ne kawai don sha'awa. Ina son nan gaban Allah ya rafa mu zama manya ma kun da kowa zai dinga kallon mu.
Allah, kefa.
Allah. Shi ma dai kusan haka ne.
Allah. To yanzu wani fina-finan da kuka yi suka kimanin nawa?
A'a, ba zan lissafa ba gaskiya, mun fi yin harkar waƙoƙin siyasa. Gaskiya ko su ba su lissafa ba gaskiya.
Ke fa ki ce kin taɓa ganin Rarara.
Yaushe ne muka tsaya kwanan mun da Katsina ai. Shi mutumin arziki ne wannan.
Eh, da Rarara kuma Yana da kirki kenan. Ki ce ku ce kun ji dimas.
Iya da kirki kuma wallahi mun gode sosai har iyaye mai shadda, kowa da kowa da duk muna musu godiya gaskiya.
To ke Surayya, ke kuma fa ke ma kina waƙoƙin ne?
So ina ɗan yi ba laifi.
Allah.
Can ciki can ciki ba can ciki ciki.
Kuna yin waƙa ko ba kwa waƙa?
Muna ɗan taɓawa, musamman da irin waƙoƙin soyayya irin na fa ake tana haka.
Eh.
Gaskiya masoyin nawa ne.
Yanzu muka ce kina ki ce kina jin daɗin irin wannan waƙoƙin, ki ce baby, ya ce baby, kamar wannan waƙa ta Garzali Miko, ya ce nine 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 baby.
Ah, gaskiya ina A'a. Gaskiya dai ina matuƙar son waƙoƙin Auta.
Allah.
Gaskiya ana matuƙar.
Ka sa ya hauka miki.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma mun yi hira da jarumi mai bada gudunmawa a masana'anta ta Kannywood, Jibu, shugaban yankin Kidnappers na cikin shirin Daɗin Kowa. Don haka ku garzaya, yau za a saka muku hirar nan da muka yi da jarumin mu a wannan shahararriyar tasha. Akwai maganganun da ya masu ma'ana, kai dai kawai ka tuntuɓi wannan shafin mu mai suna DZ Hausa TV don ce ne musu wani abu masu kallon.
Idan Allah ki mun shiru da Allah. ₦500,000 a kasa kawowa a fansheki. Kaga kai jana ne, ka harbe min ita. Ina Garba?
Eh, ga.
Garba, harbe min ita dan babarta.
To don haka
Allah ya kima mu.
Action.
To jama'a 'yan kallo maza da mata na faɗin tarayyar Najeriya da sauran ƙasashenmu maƙota, a ci gaba da kallon wannan tasha DZ, gidan talabijin na Diesel mai albarka mai kawo muku shirye-shirye tare da sabbin jarumai da sabbin fuska kala-kala iri-iri. A ci gaba da kallon DZ. A ci gaba da kallon gidan wannan talabijin DZ Hausa TV.
Assalamu alaikum masoya, ‘yan uwa da abokan arziki. Sunana Janare a cikin shirin Daɗin Kowa. Muna tare da ku, mu ci gaba da kallon, mu ci gaba da kallon, ci gaba da kallon DZ Hausa TV.
Na yankin kidnapping.
Ogan mu ba?
Mun ci miliyan 50, mun ci miliyan 30, mun ci miliyan 20. Karamin kidnapping ɗin mu miliyan 10.
Miliyan 50.
Eh.
Allah.
Wala ƙarshen gaba zai kyau mai gida.
Haka ba ai.
Ni zan kashe ga ƙarshe.
Ai mun gode oga.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me ya zan.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.